Bismillahirrahmanirrahim. ‘Yar mahaukaciya, babi na 22. A babin da ya gabata mun tsaya ne a daidai gurin da Abban Islam, wato ‘yar mahaukaciya, yake cewa, "Allah ya kiyaye, please, ko da wasa karki kuma ambatar sunan ɓata a gabana please. Ko da wani abina ne ba a gani ba ki ce Abban Islam wannan abin ka siya wani please Maman Islam." Hajiya Hafsat cikin murmushi ta ce, "Abban Islam, ka ga ƙawarta fa." Sai a lokacin ya juya yana kallon su, ya miƙa hannu ya kamo Islam ya jawo ta yana gyara mata gashin kanta. Ya kalli Fati da ta yi shiru tana buƙatar ƙarin haske a sunan Islam da kuma wannan mutumin da farinsu iri ɗaya shi da Rahama har da ƙwayar idanuwansu. Ganin kallon na Fati ya saka shi yin dariya ya ce, "Muhammad ne Abban Islam," ya yi nuni da ‘yar mahaukaciya. Fati ta ce, "Abban ta fa sis," ta kalli ‘yar mahaukaciya. Islam ta yi murmushi ta ce, "Ya ni ba marainiya ba ce, wannan shine abba na, sannan wannan ita ce momina. Ni kuma sunana na gaskiya Fadimatul Islam." Fati ta ce, "Wow, kenan haka ne? Wow sister, ina miki murnar ganin iyayenki. Yanzu maman AA ta faɗa min komai, to duk sai nake jin zancen tamkar wani sabon zance." Islam ta yi murmushi ta kama hannun Fati ta ce, "Haka Allah ya tsara, kin ga zo ki ga." Suka yi gaba inda su Hajiya Hafsat da mijinta suka ci gaba da tattaunawa kan tarewar ‘yarsu ƙwaya ɗaya da suka mallaka a duniya. Tun da garin Allah ya waye ake ta shige da fice a cikin gidan, masu gyaran ɗakin amarya na kamfanin Imran Special aka ɗauko suke gyaran ɓangaren Islam. Gado uku suka yi mata, kowane ɗaki da nasa, kujerunta seti biyu na Arabiyan da kalan na sarakai, adon ash da fari ne ake tsara ɗakin da shi, komai ya ji zamzam. Tun da yamma ta yi mahaifiyar Sahala ta zo a saɗaɗe ta kawo mata maganin wajen bokan, inda suka haɗa haɗaɗɗen yogurt mai cike da na'ana'a sai ƙamshi yake. Ta ɗauko sabon karaf mai kyan gaske suka zuba ɗan madaidaici ta zuba maganin. Suka zuba ɗan madaidaici ta zuba maganin ta girgiza ta saka a firij. Hajiya Marhaba ta juya bayan ta ƙara jaddada mata ta tabbatar fa ya sha. Bayan sallar magariba gaba ɗaya familin na zaune inda na hango wani a hasken yadi fari kal sai sheƙi yake shi. Shekar kuka na tashi sai muryar namiji na addu'a. ‘Yar mahaukaciya ce tsugune a tsakiyar falon inda Hajiya Hafsat, Hajiya Fadimatu, Hajiya Hauwa'u, Hajiya Rafi'a da Anta Habiba sai Alhaji Muhammad da ke addu'ar neman tsari ga ‘yarsa wacce zai sada ta da gidan mijinta a wannan lokacin. Sosai suka mata nasiha suka kuma nuna mata muhimmancin haƙuri da kuma illar rashinsa. Kuka suke su uku a bayyane, wato Fadimatul Islam, Fati da kuma Hajiya Rafi'a. Su kuwa iyayen suna share hawayensu. Maƙota da abokan arziki suka fara ciccika motoci, inda mahaifin Islam ya murje idanuwansa ya ɗauko sabuwar motarsa ya kama hannun ‘yarsa tana kuka ya nufi mota da ita. Aka sa amaryar kawai da ƙawarta Fati su suka fara isowa, inda Alhaji Muhammad ya damƙa mata Alƙur'ani mai girma ya kama hannunta ta shiga gidanta da addu'a a bakinta. Sai da ya sada ta da ɗakinta ya kuma yi mata gargaɗin kar ta yi sake da addu'a, sannan ya juya ya baro gidan, zuciyarsa cike da raunin kukan Islam ɗin. Da irin azarbaɓin masu rakiyar amarya Hajiya Rafi'a. Duk irin azarbaɓin masu rakiyar amarya Hajiya Rafi'a ta kasa ta tsare ta hana kowa shiga ɓangaren Islam, haka kowa ya haƙura ya juwa da santin falonta da sauran ɗakunan da suka leƙa. Aka bar Islam da Fati da Hajiya Rafi'a ƙanwar mamarta. Kwance yake saman makeken bed ɗin ɗakinsa, ya yi rigingine idanuwansa a lumshe yana matuƙar mamakin irin yadda zuciyarsa ke azalzalarsa da ya je wajen Islam tun kafin 'yan rakiyar su juya. Yana mamakin ɗokin da yake cijewa kawai yake tun ƙarfinsa. Cikin takun yanga take takowa cikin ɗakin, takalman ƙafarta na fitar da sautin kwas-kwas-kwas. Uwar gida kenan, wato Sala. Sai zuba ƙamshi take, ta sha makeup ɗin yaudara. Tafiyar tsutsa ta shiga yi masa tun daga wuyansa har ƙirjinsa. Sosai saƙonta ya fara caza shi domin dama a ɗarare yake.
A ɗane yake, idanuwansa ya buɗe ya sauke su a fuskar Sahala, gabansa ya faɗi domin a lokacin mummunan aikin da ta shirya masa ya faɗo masa a ransa. Murmushi ta sakar masa sannan cikin yatsuna ta ce, "Wani irin ango ne mai baccin ƙarfe 8 bayan an kawo masa amarya a ɗakin ta?" Mubashir ya tattaro duk ƙoƙarinsa don ganin ya ja Sahala a sabon salon barikinta da ta fito da shi don tunkuɗa shi a rami. Jawo ta ya haɗa bakinsa da nata ya shiga tsotsar. Idanuwansa a lumshe, gaba ɗaya ya kashe mata ciki, ita kanta ta san a wannan fannin ita ɗin ba kowa bace wajen AA. Huɗubar mahaifiyarta ta faɗo mata a ranta, hakan ya sa ta zara bakinta da sauri tana faɗin, "Ya salam, Hubby, please tashi na raka ka ɓangaren matarka. Ba na son ka shiga hakkinta ko kaɗan." Mubashir ya kuma jawo ta ya ce, "Me yasa za ki katse min raɓar jikinki ne? I need you, please, matso gare ni." Sala ta miƙe da sauri tana faɗin, "Kai Hubby, ba za a yi haka da ni ba, so please bara na kawo mata ɗan yogurt ɗin na tarbar amarya da na adana maka rabonka da sha. Ba zan kawo maka rabonka ka sha ka isa ga amarya domin yau darenta ne." Tana gama faɗar haka ta juya da murmushi yaudara a fuskarta. Mubashir ya rantsa idanuwansa ya ce, "Tabbas yau daren amarya ne, sai dai kin cuce ni, Sahala." Ba ta ɗauki wani lokaci ba sai ga ta ɗauke da karaf ɗin da kuma kofi ƙwaya ɗaya. Tana zuwa ta cika kofin ta zauna ta miƙa masa tana faɗin, "Oya, daga bakinka na baka ka sha ka ƙoshi, mu tafi na raka ka gurin amarya." Mubashir ya sakar mata murmushi ya ɗaga bakinsa ya bismillah ya rufe idanuwansa ya fara shan yogurt ɗin da Sale ta kawo masa, yana tunanin yanzu ko da gubar ce haka za ta ɗiɗɗika masa ya sha. Har ya kusa shanyewa sai ya gumtse a bakinsa ya tare idanuwansa ya cire kofin ya jawo ta jikinsa ya haɗa bakinsa tamkar zai yi kissing ɗinta. Idanuwanta ta zaro jin ya zuba mata yogurt ɗin da nufin ita ma ta sha. Da sauri ta janyo kanta ta yi bayi da gudu tana ƙoƙarin amai domin har ta haɗiye wani. Murmushi ya saki ya miƙe a natse ya bi bayanta ya jingina kansa da jikin bayin sai da ta gama ama ta sannan ta jiyo. Gabanta ne ya faɗi ganinsa a tsaye yana kallon ta. Mubashir yanayin damuwa ya ce, "Sale, lafiya? Ƙyanƙyami na kike?" Da sauri Sale ta zaro ta ce, "Ƙyanƙyamin ka fa?" "No, wallahi ko ɗaya." Mubashir ya tsaye ta da ya ce, "To ya aka yi kike ƙoƙarin amai haka? Ko dai kin haɗiye wani abu a ciki ne? Kin haɗiye wani abu a ciki ne? Ko da wani abin a ciki?" Sale ta kuma zaro idanun tamkar mujiya ta ce, "Wani irin da wani abu a ciki? Kana nufin zan saka maka wani abu da zai cutar da kai ne? Abin ka da mara gaskiya." Mubashir ya tsina fuska ya matso kusanta sai da ta ɗan ja da baya domin duk ta tsargu da kanta. Hakan ya sa ya wayance kamo ta gaban mirror ɗin bayin ya ɗora kan saman wuyanta. Da wata murya ciki-ciki ya shafa mararta ya ce, "Relax, relax, ni fa duba can na yi ba. Ina dai mamakin yadda a yau kike guduna. Ina mamakin daga na zuba miki abin bakina kin zubar kin kika zabura kin tofar. Dole tsoro ya shige ni kar a je ko kin rage suna ne ko kuma bakina yake wari ban sani ba." Sala da wani irin kasala ta gama rufe ta har lumshe idanuwan take ta ce, "Ba na son shiga hakkin 'yar uwata ne. Husband ita ce da kai, ba na son ka tashi da shanyayyen jiki gobe kiyama." Mubashir ya lumshe idanuwansa yana sauraron tatsuniyar munafukar matarsa. A hankali ya ce, "Are you pregnant?" Da sauri ta buɗe idanuwanta domin tamkar ya buga mata guduma ne. Yau duk wani iri take ganin sa tamkar ya san abin da ta aikata, sai faman kawo mata shirin da daga ita sai mahaifiyarta suka sani. Cikin wani irin yanayi ta janye jikinta sannan ta ƙaro murmushi ta ce, "Ba fa zan biye maka ba mu shiga haƙƙin baiwar Allah, don haka mu tafi na yi maka rakiya kar lokaci ya ƙure." Mubashir shi ma ya mayar mata da murmushi ya ce, "Ban taɓa gani ko jin labarin matar da aka yi wa kishiya take zumuɗin raka mijinta ɗakin amarya tamkar wanda take fatan ta rabu da su. My baby, ki yi ƙoƙari ki samo cikin baby na, na yi miki alƙawarin gaba ɗaya dukiyata Da na mallaka ta nan Lagos da sunanki kafin yaro na ya zo. Sai na dawo da dukiyata na maka nan gaba ɗaya. Sale ta zaro ta ce, da gaske? Sai kuma ta wayance ta ce, ai yanzu ni ba zan yarda a yi haka ba tunda mu biyu ne, don haka mu je na yi maka rakiya, sannan ina son raka angona ne don na samu rabauta sannan na kafa tarihi. Mubashir ya murmushin yaƙe ya taɓa kuncinta ya ce, tabbas kin kafa tarihi, sannan ya shige. Sahala na biye da shi tana ta yauƙi. Suna shiga ɓangaren 'yar mahaukaciya sai da gaban Sahala ya faɗi. Domin faɗin tsaruwar falon ma ɓata baki ne. Mubashir ya miƙa hannunsa ya kamo na Sale domin sai wani ɗari-ɗari take. Haka suka ratsa falon ta na farko suka nufi ɗakunan. Ɗaki na uku ne nata, ya saka hannuwansa a hankali ya buɗe ƙofar. Abin mamaki, maimakon su tardo amarya a lulluɓe cikin rufa na amare, a'a, a tare suka manga wangan baki wanda ya saka ne wanda abin akwai ban mamaki. Fadimatul Islam ce tsaye tana ɗaɗɗage, tana faman sai ta ɗauko wani abu a saman wardrobe ɗinta. Ta sha ɗamammen baƙin wando siɗik mai santsi sai ɗaukar ido yake, da riga mai kamar jikin mage. Gashishikan jikin sai ƙyalli suke, gashin kanta a sake yake har gadon bayanta sai ƙyalli yake. Ya sha gyaran amare. Duk juyin da za ta yi sai mazaunanta sun motsa tamkar an cika balan-balan da ruwa ana girgizawa. Haka na shanunta idan ta juya dai sun yi sama domin ba abin da ta saka daga ciki. Ai tana jin sun shigo ɗin ne bisa huɗubar antinta wato Hajiya Rafi'a, ta yi wata irin juyawa ta nufo su tana buga ƙafa, amma abin mamaki tamkar bata ga Sahala a wajen ba. Tana tsaye ta shiga da ƙafafunta tamkar 'yar bebi ƙarama, tana juya idanuwanta tamkar na mage, tana ɗan ƙiƙƙifta su haka sai ya rufe. Hannu guda take tana miƙa hannuwanta ta kamo hannun Bashir da ya zama tamkar gunki. Numfashi kawai yake fitarwa amma komai na jikinsa ya tsaya. Ya daina amfani, kallonta yake, ƙwaƙwalwarsa ta tafi caji domin tunda yake da ita bai taɓa ganinta da shigar ƙananan kaya ba ko ranar da ya ɓare ta a leda. A duhu komai ya wakana, duk ganin da zai yi mata da doguwar rigarta ko zani da atamfa, amma ko da atamfa bai taɓa amma ko da rigar amma ko da irin kayan blouse haka bai taɓa ganin ta ba. 'Yan hannuwansa da 'yar mahaukaciya riƙe hannuwansa da 'yar mahaukaciya ta ne ya fargar da shi. Cikin shagwaɓa ta ce, Nurul Qalbi, please ka zo da sauri ka ɗauko min CD, na gaza ɗaukowa ya yi min nisa, gashi ina son na kallo. Sale da ke tsaye bata san sanda ta ce tab tun ƙarfinta ba. Masha Allah, duka duka a nan zan dakata, sai ku biyo mu domin jin ci gaban labarin. Kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kasancewar ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka.